أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, duk shekara idan ta yi, idan sabon shekara ya shiga na musulunci ko kuma na shekara na bature, to muna zuwa da karatu na sabon shekara. Imma shekarar musulunci, imma kuma na bature. To alhamdulillahi, a yau dai ba karatun muka zo da shi ba, amma zai zo in Allah ya yarda nan da sati guda ko ƙasa da haka. Eh, insha Allahu. Idan Allah ya kai mu gobe ranar Lahadi, za mu ba da fa'ida ne. Yawwa, da mun so tun kafin Lahadin ta yi, mu ba da dama kowa ya turo mu fidda masa nasa fa'idan wanda zai amfani da shi don samun jalabi, saboda goben Allah ya kai mu na rana ce da ake yin dafa'i. Rana ce da idan kaka bari aka maka jifa a ranan, za ka iya samun matsala. To lallai rana ce da ake yin dafa'i goben Allah ya kai mu Lahadi, musamman darensa, tun daga safensa har darensa Lahadin gobe, lallai a kasance cikin dafa'i sosai. To mun so mu ba da maganan tun a baya wanda za mu tuttura mu wasu saƙonni su yi amfani da shi wanda muka haɗa, ko kuma mu faɗa musu, kowa mu faɗa masa nasa ya haɗa, to su kuma sai lokaci ya ƙure. Amma zan ba da wanda kowa zai iya amfani da shi, ko a ina kake za ka iya amfani da shi. Amma wannan lambar mai a 08038816085 za ka iya ajiye mun sadaka a ciki. Yawwa, za ka cire ziron farko, kaga zai zama na 8038816085. Za ka ga TRK Astro Hubs Enterprise, Opay ne. To alhamdulillahi, wanda kuma za su tura sefa za su yi amfani da ita namban, sai su rubuta garin Kano, sai su tura mana nita kai tsaye. In sun so, wanda yake da dama ya turo da rasit sai ya tura mana rasit ta WhatsApp, insha Allahu. Wanda kuma bai da dama sai ya tura ya amfani da wannan fa'ida da za mu ba da. Kamar yadda kuka sani, wannan ba faro ba ne, ni bana ba da fa'ida kyauta gaskiya. Yauwa, ba ma ba da fa'ida kyauta. Yauwa, amma wannan Allah da duk wanda ya amfani da shi, idan da wani sihiri a jikinka zai karye. Sannan idan kana so ka ma kanka dafa'i mai ƙarfi na shekarar nan, in Allah da za ka yi amfani da shi, dafa'i ne mai ƙarfi na shekara. Kuma muna nan mun fidda sabulun wankin taurari na sabon shekara da kuma sauran magunguna na wankin taurari na wannan sabon shekara. Su ma suna nan mun fidda shi, ga mai buƙata zai iya magana mu tura masa duk yanda yake. In Allah da na wannan sabon shekara na musulunci da aka buɗe, akwai kuma kalan zobuna su ma da muka fidda na sabon shekara, ayyukan zobuna. Yawwa, insha Allahu. Lallai wannan rana ce da ya kamata a miƙe gaske gobe Lahadi, kar a zauna a kwanta. Yawwa, a tsaya a yi dafa'i a ranar. To dafa'in da za mu ba da shi ne a li'ilafi ƙafa 313 ko 333. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was saif falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ita ce za a yi ta, imma in kana da dama ka rubuta ta 313 ko a tofa a ruwa. Idan kana da toka a ɗan ɗiga a ciki, saboda shi fa'idan toka ba ma sihiri ba. Idan wani waje na maka ciwo a jikinka za ka iya shafa toka, ko sanyi mura ya kama ka, shi ma ana shafa toka, ko duk dai wani toka shafa shi a kwanta yana karya abubuwa da yawa. Sannan kuma shan jiƙaƙƙen toka da aka jiƙa ya kwanta yana maganin guba idan mutum ya sha guba ko wani dafi. Duk da ma cewa sassaƙen yazawa ita ma idan aka samu ko da a maciji ne ya sari mutum ko wani dafi, shi ma tana maganinsa. Sassaƙen yazawa ita ce ake ce mata kashu. Ko kuma idan maciji ya sari mutum ko kunama, ana son dafin ya tsotse lokaci ɗaya, sai a maza a kashe kyankyaso a matsa ruwan a shafa masa a wajen.
Kyankyaso na shadda da kuke gani. To saboda haka wannan shine dafa'in da za mu ba da yau, kuma lallai kowa ya tami, wanda ba zai iya yi da kansa ba ya sa a masa, wanda ba zai iya rubutawa ba ya sa a rubuta masa ko a tofa masa, ya ɗiga wannan toka in ya jima ya amfani da shi. Idan kuma babu toka, a mutum sai ya ɗiba ƙasan garin da yake ya amfani da shi, ya ɗiga ya amfani da shi, a ɗan sha kaɗan a shafa jiki. Idan ma mutum ba zai iya sha ba, to ya fara sha tukunna, sai idan ya fara shan mare ƙasa ɗin, daga baya sai ya zuba ƙasan kuma ya shafa jiki ya kwanta. Insha Allahu wannan Lahadi idan ka amfani da wannan za ka samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah na wannan dafa'i ne na wannan shekara. Sannan kuma in kana da buƙatar magunguna namu na wannan kamfani TRK Astro Hubs Enterprise, insha Allahu za mu iya tura maka, ga sunan daban-daban, a mun fidda su na wannan shekara da kuma na jinyoyi daban-daban. Duk wata jinya da ka sani kana fama da ita, to akwai magungunan ta da yardan Allah. Sannan kuma kamar yadda muka sani, a har yau dai muna binciken abin da ya danganci binciken aure. A misali aure ne kake so ka yi, wani kalan mata ya kamata ka aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma wani kalan sana'a ya kamata ka yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko wani garin zama ya kamata ka je ka zauna ko ƙasa. Saboda wani za ka ga ya tafi wata ƙasa yana ta wahala, nan ko arzikinsa na ƙasan da yake, ya ta wahala bai samu komai ba, a yi ta ganin wane ya fita nema. Haka wani yana fuskanta a garin zama ya tafi wani garin zama, a yi ta ganin wane ya samu kuɗi, yana samun kuɗi, nan ko wahala yake. Hatta unguwan da kake zaune akwai irin sana'an da za mu fitar maka wanda ya daidai da wannan unguwan, kuma za ka samu buɗe a cikin insha Allahu. Sabida haka a cikin auraraki da muke da su daga 1 zuwa 9, kowanne da kalan auren da yake kawo ɗaukaka a ciki da kuma auren da yake kawo talauci. Su ma idan auren daga 7, a 5, 8, a 2, 7, su ma ɗin akwai nahisansu, akwai sa'idansu, akwai muntajizansu. Sannan kuma taron manzila wajen ɗaurin aure da muke ta faɗa, lallai yana da mahimmanci shi ma a tara manzila don a san wata kalan manzila ya kamata a ɗaura aure ko a fara soyayya ko a kai kuɗi. Saboda wani za ka ga nahisan aure amma yana samun kuɗi, kai ta mamaki, ko ka gani cikin wani yanayi. To manzila ce, idan an samu manzila mai kyau, duk da dai shi nahisanci a kiyaye shi yana da matsala. Eh, komin daren daɗewa yakan hau mutum. Eh, sai dai kawai a yi ta addu'a. Akwai kuma kalan ko da aure sa'idi kai, idan shi ma ba a kwanciya, ka dage da addu'a. Yawwa, saboda addu'a ita ce kan gaba. Kuma akwai kalan sa'idan auren da idan ka yi shi ma baka yawan jalabi na sha da wanka, kamar auren biyar, yanzun nan sai ga harkoki na lalacewa. Ko sai ka ga an ce mutum gashi ya yi aure mai kyau amma kuma yana cikin wahalhalu. To mafi tari wani daga wajen dafa'i ne da babu, ba a mai da hankali a wajen dafa'i. Kuma kamar yadda muke ƙara bayani, idan za ka yi tambaya akan abin da ya danganci aure, a ko wani abu, in dai abu ne da ya danganci hisabi, bayanan nan da muke, to ka samu malamin da yake fannin ilimin hisabin ya santa. Yawwa, ka samu ka tabbatar malami ya santa. Saboda akwai malaman da su kamar yadda muke ta nanata, malaman amsa fatawa kurum suke yi, ba sa wannan fannin. Wasu ba da Ƙur'ani kawai suke yi, ba sa wannan fannin. Wasu malaman hadisi ne kurum, ba sa wannan fannin. Wasu malaman larabci ne kurum, ba sa wannan fannin. Wasu malaman fiqhu ne kurum, ba sa wannan fannin. Wasu kuma 'yan boko ne ma, amma Allah ba su wani baiwa a boko wanda yake sun zama malamai a fannin boko. Ka kowanne idan kalma ta larabci kake nema, za ka je ka nemi wanda ya ƙware a larabci. Yawwa, idan tafsiri kake so a maka, za ka je ka nemi masanin tafsirin Alƙur'ani. Idan tilawa kake so, kaga za ka iya nemo irin su gagwanaye nan, su za ka je ka nema. To kaga duk abin da ya danganci hisabi kuma sai ka nemi malamai masana hisabi, su ne za su baka cikakken abin da kake da buƙata game da wannan fanni. Insha Allahu, wanda muke kiransa hisabi a larabce, a turanci ana kiransa astrology. Idan ka shiga Google kai searching na astrology, zai nuno maka bayanansa insha Allahu.
In ma baka sani ba, kuma duk wani kimiyya da ka sani Turawa suna fitarwa ko menene shi. Duk wani abu da ka sani ana fitarwa a kimiyyance. Harkan likitanci ne, harkan ƙere-ƙeren zamani ne, na'urori ne, dukka a hisabi aka fitar da shi. Dukka a cikin yana cikin Alƙur'ani. Yasa Allah subhanahu wataala yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasalati liqawmin ya'lamun. Kuma yake cewa wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Kuma yake cewa tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Kuma yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. A sabida haka Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayanan hisabi a Alƙur'ani wuri-wuri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aratta amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan fambi wa in kana sharran fantahi. Kuma yake cewa iltamisu rizqa fi tazawwuj. To sabida haka shi arziki ana neman sa a aure. Aure da kake gani yana da matuƙar albarka. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala yake cewa ku ba marasa ƙarfi aure, da sannu Allah zai iya arzuta su su zama masu wadata. Yana nan a cikin suratul Nuri. Allah subhanahu wataala yi wannan faɗan, ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka kar ka ga talaka ya zo neman auren ƴanka ka ce ba za ka ba shi ba, a duba alkhairin abun, in dai da buɗi a ba da, sai ka ga abun ya zama jin daɗi. Kar ku ga mutum ya zo, wani kuma za ka ga mai kuɗi ne ya zo ana ta rawan jiki, ka ga daga yin auren an samu matsala, talauci ya biyo baya, an aure ya lalace. Dukka ba abin da baya faruwa. Sai ka ana cewa ai kwaɗayinsu ne ya ja musu. Wani lokacin akwai jarabawa, sai ka ga ga wani ya zo talaka, wani ya zo mai kuɗi, sai a ɗauka mai kuɗin a bar talakan. Kuma sai ka ga talakan shine mafi alkhairi da buɗin. Da yawa mutane da yawa sun sha yin aure suna talaka, kaga kafin shekara Allah ya buɗa musu. To saboda haka wannan shine jawabin da za mu yi muku a yau. Kuma muna godiya ga irin addu'o'in da kuke mana da masu mana fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, da masu ba mu gudunmuwa na kayan aiki da na shawarwari, dukka muna godiya. Kuma muna ta ba da uzuri ga wanda aikinsu ya kai nauyi ba a kammala musu ba, wani ma ya ɗan yi dogon lokaci sakamakon yanayi ne na jama'a da yawa, kuma wani lokacin aikin yakan ɗan hargitse. A duk wanda ya kaga bai samu aikinsa akan kari ba, da Allah ya ta mana afuwa. Wasu kuma mun nema lambobinsu ne mun rasa, wasu kwata-kwata mun neme su mun rasa, ba su sake neman mu ba, kuma hanyar da za mu yi mu same su mun rasa, duk da analyst ɗin, amma wani lokacin wani abun yakan kuɓuce saboda yanayin jama'a. To saboda haka tunda ka ga wasu suna biyo mu ne, yanzu wannan bidiyon da muka yi za a sake shi a reel na Facebook, Instagram, TikTok, ga shi nan YouTube. YouTube ɗin namu ma kuma ba guda ɗaya ba ne da ake sakin wannan ayyuka. To saboda haka ga kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda wani zai haɗa mu da ɗan uwansa ne, wanda yake ya haɗu da mu a media kuma ya haɗa mu da ɗan uwansa wanda yake na dangi. To saboda haka ko da wani ne kaji yana ƙorafi akan cewa ya ba da aiki ba a kammala masa ba, ko ba a masa aikinsa ba, yana ta ƙorafi akan mu, to da Allah a ba su uzuri insha Allahu. A wannan shine, wassalamu alaikum warahmatullah.